Tana fara yin jini a duniya, to shikenan kuma sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai abin da Allah ya. Duk macen da ta sake ta yi abu guda ɗaya da namiji, to kuma abubuwa guda uku sai sun faru da ita. Ita mace duk inda kika ganta a duniya abu guda uku take so. To kuma idan kana ɗauka wani abu kana bata, inda son kashi 10 ne, to sai ta mai da shi kashi 100. Da kyau da kuɗi su suke ruɗa 'yan matan yanzu ike kai su ga halaka.
Akwai matan da idan suka zo muna interview da su, musamman a fannin soyayya, zaka ga suna kuka kaman abin ya wuce soyayya. To wane ƙarin fashin baƙi zaka yi mana a nan?
To na farko, ita ɗabi'ar 'ya mace, duk abin da ta ce tana so, to da gaske tana son sa. Kuma ba yadda za ka iya yi, macen da ta zo ta yadda da cewar tana son ka, kuka ƙulla amana, daga baya ka zo ka janye wannan amanar ko ka canza ko kai wani abu, to dole hankalinta zai tashi, za ta ji bata ji daɗi ba, dole za ta zo tana zub da hawaye. Ba kuma wai abin da ya fi tayarwa da mata hankali a gun maza, maimakon da ka janye ɗin ma, in ba a yi wasa ba, cin amana sai a koma kuma gun ƙawarta ko gun wata wacce ta sani, a ɗauki wannan soyayyar da ta baka sai ka komar da ita. Don haka wannan shine abin da yake janyowa zaki ga mata sun zo, in an ce ana yin wani abu na soyayya ko sun rabu da mazajensu, suna ta kuka, hankalinsu yana tashi. Akwai abubuwan da suka faru a baya suke tunawa, suke ta tunawa, suke ta tunawa cewar wane ya yi min kaza, wane ya ce min kaza kafin mu fara, ya yi min alƙawarin kaza, ba zai min kaza ba, amma yanzu yau ni ne na tsinci kaina a irin wannan halin. So don haka waɗannan abubuwan duka suna faruwa a gurin mata. Ita mace duk inda kika ganta a duniya abu guda uku take so.
Kamar me da me?
Yawa, duk inda mace take a duniya tana buƙatar ɗa namiji mai sirri. Ita mace tana son sirri a duniya. Duk abin da za ku yi a duniya da ƴa mace, to ya zamto kai mai sirri ne. Abu na biyu, duk inda mace take a duniya tana son namiji mai alheri. Ba wani dalili wai wani, ina jin wasu suna cewa ai ba a dasa soyayya don kuɗi ko a'a. Ita soyayya dama ba a dasa ta akan matsayin kuɗi. Amma magana shine saboda raunin ƴa mace, dole tilas kai a matsayinka na namiji sai ka kula da rayuwarta. Duk abin da ka sani wanda yake na ɗaukan nauyi ne, saboda rauni ba ta da shi, to sai ka kula da shi. Sannan ita kuma al-ihsani, kyautatawa, yana ƙara ƙauna, yana ƙara danƙon soyayya. Duk mutumin da ya ɗauki abinsa ibaka, bayan san da mace take ma, to kuma idan kana ɗauka wani abu kana bata, inda son kashi 10 ne, to sai ta mai da shi kashi 100, saboda ta yadda ta gamsu cewar wannan yana so. Mace tana son namiji mai kyauta. Mace tana son namiji mai haƙuri. Duk inda mace take a duniya tana so ta samu namiji natsatsen mutum mai haƙuri, mai kamala. Duk inda aka je za ta nuna shi a matsayin namiji mutumin kirki, mai haƙuri, mai kamala, wanda ba da an yi abu zai diran mata fa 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 ci mutuncin. Mace ba ta son cin mutunci. Ita mace abin da ta fi so, ko kuskure ta yi, zaunar da ita a guri kaza, kin yi kaza, kin yi kaza, ina ganin abin nan ba daidai ba ne, ki gyara, kin yi, za ta ce ma to in Allah ya yarda ni kuma na kiyaye, ba zan ƙara yi. Amma lokacin da ka afka mata da faɗa fa fa fa, to ka daɗa tunzura ta ne. Amma in kai mata nasiha, to ina tabbatar miki in Allah ya yarda a kashi 10 kashi 7 mata sun fi son a yi musu nasiha akan a yi musu faɗa. Sannan ina so in ba wa mata shawara. Duk macen da ta sake ta yi abu guda ɗaya da namiji, to kuma abubuwa guda uku sai sun faru da ita.
Menene abu ɗaya?
Yawwa, duk macen da ta sake wani ɗa namiji kafin a ɗaura musu aure isanta ƴa mace, to abubuwa guda uku tilas dole duk daren daɗewa sai sun faru da ita. Da haka ina jan hankalin yaranmu 'yan mata waɗanda suke gani, especially waɗanda suke ganin sun yi boko, suna karanta jaridu, suna karanta fina-finai na turawa, suna yin abubuwa suna gani. Duk macen da ta tafi a kowanne irin yanayi ta ɗauki jikinta ta ba ɗa namiji, to abubuwan nan guda uku sai sun faru a kanta. Abu na farko, Duk daren daɗewa, komai 'ya'yan da suka yi, komai jikokin da suka yi, wannan namijin sai ya goranta mata. Ya zame mata wajibi. Dole ne sai ya ce dama kafin ai mana aure sai da na yi abu kaza da ke.
Ko da shi ta fara yi?
Ko da shi ne i fara yi da ita, zai yi tunanin cewar ai kafin shi wani ya fara taɓa mata hannu, wani ya fara taɓa mata ƙwanji, wani ya fara taɓa mata cinye, haka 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 haka. Shi kuma da ƙarshe izo ya buɗe. Don haka dole sai ya goranta mata. Shi kuma ɗabi'ar namiji baya buƙatar a komai, zai iya yadda ya haɗaka, amma banda a harkar ƴa mace. Da haka abu na biyu, tilas dole sai zargi ya shiga tsakaninku da shi. In dai namiji ya fara sanin ki a waje a matsayin ya yaddan miki da budurcinki, budurcinki ya faɗi, shi ya yardan miki da budurci, to sai ko kina so ko ba kya so sai ya zarge ki. Kawai a tunaninsa kin tafi guri kaza kina tare da wani, domin shi ma bai yadda ba. Abu na uku wanda shine mafi hatsari, a nan nake so mata su kula da wannan, shine mafi hatsari. Duk lokacin da za ku yi wani abu na aure da shi, in baki wasa ba sai wancan abun ya faɗo ma cewar anya ni kaɗai ne ko nake iya yin wata mu'amala da ita. Shi yafi komai kuma hatsari, domin ba ma auren ya walwale, zargi ya riga ya shiga. Don haka duk macen da ta sake ta kai kanta ga ɗa namiji isanta ƴa mace, to waɗannan abubuwan guda uku sai sun faru a kanta. Wannan ya zama ƙa'ida, ya zama wajibi. Don haka mata ku kiyaye. Duk sanda kike wa ɗa namiji, duk sanda kike wa ɗa namiji, kada ki yadda i taɓa ki, kada ki yadda i san ki ƴa mace, kada daɗin baki ko so. Saboda problem ɗin mata yanzu abu biyu suke auna maza zuwa uku. Abu na farko, wani zamani ne Allah ya kawo mu, mata suna auna maza da kyau na halitta. Kyau na halitta yana tasiri a gurin 'ya'yan matan yanzu. To kuma duk inda kika ga abu mai kyau, duk inda abu mai kyau yake, duk inda kika ga abu mai kyau, musamman ɗa namiji kika gan shi mai kyau, to ƙarshe halaka ce. In dai kika ce ke namiji mai kyau zaki so, to sai kin faɗa halaka.
Me yasa?
Yawa, na farko kar ki ɗauka cewar idan kika ce kina son sa yana kallon ki a wulaƙance, alfarma kika yi mar. Na biyu, har ila yawmal qiyamati ba zai tsaya iya gunki ba, domin idan ya tafi Abuja yana sai ya ga wacce take son sa, in ya je Katsina sai ya ga wacce take son sa, in ya je Maiduguri sai ya samu wacce take son sa. In baki wasa ba kuma a wa'annan ebe eben ebe eben kwashe kwashen sai ya je ya ebo miki ciwo. Kusan yawancin mutanen da mata da maza, yawanci wa'anda suke da kyau duk ba su da lafiya, duka ba su da lafiya. In aje an auna jinin su, ana auna zaki ga wani ciwon ya fito. Dan haka kada kyau ya dinga ɗiban mata kuna zuwa kuna yin mistake, ai wane mai kyau ne, kai kin gan shi, a kake wannan. Sannan kada ruɗi na kuɗi, abin duniya ya ruɗe ki, saboda ita mace a duniya a rayuwarta takaitacciyar rayuwa ce da ita, ba ta da doguwar rayuwa, rayuwarta takaitacciya ce. Daga lokacin da ta shiga firamare ta gama sakandare, daga ranar da ta je ta samu babarta ta ce mata, umma ni fa na ga wani jinin abu, na ga jini ya fito daga jikina, to shikenan mace kuma rayuwarta ta riga ta gama. Kina fara yin jini a duniya, to shikenan kuma sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai abin da Allah ya. Kina haihuwar ɗa ɗaya, ɗa biyu, ɗa uku, shikenan kin gama. Ba kamar namiji ba. Dan haka kyau yana daga cikin abubuwan da suke ruɗan mata. Ko kice ya iya ado, ko kyakkyawa ne, ko kuma yana da kuɗi, da kyau da kuɗi su suke ruɗan 'yan matan yanzu, ike kai su ga halaka. Ki tsaya iya gwargwadon abin da Allah ya baki. Ke duk mutumin da yake da addini, yake da mutunci, yake da kamala, yake da aiki, yake da nasaba, yake da dukkanin abin da ake da buƙata, in ya ce yana son ki, ki yadda ki so shi. Sannan akwai namijin da idan kika ce kina son sa, duk lokacin da mace ta furta wa ɗa namiji ta ce tana son sa, to ta sauka daga kan ƴa mace ta koma ɗa namiji.
Me yasa?
Izzar yawa, izzar yawa.
Wasu suna cewa Nana Khadija ita ta fara furta wa Manzo sallallahu alaihi wasallama tana son shi.
Na'am.
To kuma haka ai babbar sunna ce idan mace ta ce tana son namiji.
Abin da yake faruwa, Bayan Nana Khadija ta furtawa ma'aikin Allah tana son sa, duniya gaba ɗaya, duniya kafatan ɗin duniya, daga farkon duniya har ƙarshen duniya, har ila yawmal qiyamati, babu wani abu da Allah ya halitta wanda ya kai ma'aikin Allah daraja.
Haka.
Don haka ai su matan yanzu ba wai suna furtawa suna son mutum ba ne a matsayin koyi da annabi.